A yayin da harkar noma ke neman gagarar manoma da dama a sassan arewacin Najeriya sakamakon matsalar tsaro da rashin wadataccen tallafi, wasu daga cikin manyan manoman shinkafa 'yan asalin arewacin Najeriya sun dawo kudancin ƙasar ɗungurungum domin gudanar da harkar ta noma cikin salama. Alhaji Bello Sarki ɗaya ne daga cikin manyan manoma da ya mallaki gonar shinkafa da girmanta ya kai eka 10,000 a jihar Ogun mai makwabtaka da birnin Legas. Gonar da babu kamar ta a ɗaukacin faɗin kudancin Najeriya.
Da muka shigo muka ga yanayin ƙasa, su ba su saba ba, su ma wayanda muke biɗan wuraren gare su, Yarbawan ce mana suka su sun aza shinkafa icce ne wanda ka haihuwa daga sama, ba haka ake yin su. Muka ce a su bari mu gwada su gani. Su ba su kusan yadda yanayin shinkafan ma take haka ake yin ta ba. So muka zo muka gwada, muka yi ƙoƙarin mallakan wurare daga gare su, bayan mun samu wuraren muka zo muka yi. Sai mun yi ta fama da tsuntsaye da wasu matsaloli dai. Duk inda muka ga ga inda matsala take, sai mu yi ƙoƙari mu magance ta, har abin ya samu karɓuwa na ce maka. So kaga wannan karon shi ya kai mu ga gwamnan ya zo da kai ne ya samu labari da kwamishina, har ya yi flag off na yankan shinkafa. Kamar wannan lissafa ma wajen hekta 10,000 na eka 10,000 na nace maka lissafi. Babu ko arewacinmu da muke da kuri da noma, babu yadda za ka samu hekta 5,000 ma haɗe yanki guda. Eka 5,000 babu inda za ka same ta yanki guda ma abin nan. Ai arewan ne ce kuma can nace noma.
Gwamnatin Najeriya ta sha baiwa manoma tallafin kuɗaɗe domin bunƙasa harkar ta noma, amma sai dai bayanai na nuni da cewa da dama daga cikinsu sun yi gaban kansu ne wajen ƙare-ƙaren aure da sharholiya, amma ba noman ba, abin da ya sa manoman na gaskiya ke cewa.
Alhaji, ina faɗa maka duk tsarin Anchor Borrowers da wani duk waɗannan abubuwan duk shirme ne, ba a tsaya mu taimaka ma noman ba ne. In ka tsaya ka taimaki noma za ka yi shi. Saboda Anchor Borrowers ɗin ma in ka iske mai yawancin wayanda za a ba duk ba noman suke yi ba. Manomin da ya san noma da ya san amfanin noma, in ka ba shi kuɗi bai zuwa ya yi aure. Dole zai sa ga noman nan saboda ya san in ya sa miliyan 1 zai sa miliyan 5. Saboda haka cikin wata 3 to kaga ba magana aure ya abin nan. To wayanda suke ba da jagororin da suke yin alfarmata akai ba noman haka ba, sai a ɗauki kuɗin a baka sai ka kashe, sana koma ana biɗan. To yanzu ga munan kamar wannan kamfanin namu, duk mutumin da muka ba wuri in eka hekta 5 mun ka baka, muna da data ɗinka kuma muna bi muna ganin irin noman da kake yi. Idan muka ara ma kuɗi, mun san abin da muka ara ma. Idan ka yi noma ka rage, sai mu ce to ka rage bashi na shinkafa da ka samu. Kuma sai mun ga movement ɗin yadda gonanka take da kuma hekta nawa kace noma, sannan mu san daidai abin da za mu ara maka. Sannan kuma in ka kai ga yadda abin da ka noma muna biye da kai, sai mu ce to ka rage abin da mun ka baka. In ka sace noma kaga sai ka gargare. So kaga amma wani na ofis bai san gona ba, an ba shi kuɗi shi raba. Ka gane shi bai da tabbacin kana noman baka noman, sai dai a ce alfarma na a ina da mutum 10 ka basu da kuɗin noman, ba noman za su yi ba. In an yi shiri a taimaki al'umman da ke noma, akwai hanyoyin da za a bi kuma a taimaka masu kuma taimakon ya kai gare su.
An wayi gari hatta manyan diloli daga arewacin Najeriya na tururuwa zuwa wannan katafariyar gona a jihar Ogun suna layin sayen shinkafar.
Wancan karon duka arewacin Najeriya ma gaba ɗaya, Kano da sauransu duka, in ka zo nan zaka ga diloli babu iyaka suna saye suna kai. Amma ga wanga karon kuma mun samu tsari, yanzu haka nan Mowe akwai kamfani wanda sun zo sun riƙe mu muna basu, suna kusa da mu. Sannan na biyu kamfanin gana a mata na Legas, su kuma sun zo sun yi magana da gwamnatin Ogun cewa da Allah mu tsaya mu yi agreement don mu basu shinkafat. To kaga wanga karon mun samu tsari, amma wancan karon 'yan gumi na arewa gaba ɗaya tun daga bakin Ilorin har abin da ya kai arewacin nan suka zo su saya namu, su je suna gumi. Waɗanda ke gumi ba masu kamfani ba ma, masu kamfani kuma suna saya.
Babban manomin dai ya ƙara da cewa shinkafar da aka noma a kudancin Najeriya ta fi daɗi da kyau fiye da wadda aka noma ta a arewa. To ko menene dalilinsa na faɗin haka?
Nan virgin land ne ba wanda abinda amma nan virgin land, wani land ɗin da ba a taɓa aiki a cikinta ba. Da taki da ƙarhin ƙasa da komi ya bambanta da arewa. Arewa tun kakannin kakanni mu an tashi ana noman wuraren na wuraren sun sace. Nan ko ba taki sai kai noma, can kuma arewa in ba taki ba za ka iya noma ba, ba a ko haɗa su. Nan ma matsalar da muke fama da shi shine na ciyawa, saboda ƙarhin wurin sai ka yi ta kokuwa da ciyawa ma kamin shinkafa ka ta abin nan.
Amma in ban da wannan ba mu da wani matsala wadda ce damun ba akwai haɗa shinkafan sa.
To alhamdulillah, ya ibada.
'Yan bindiga sun hana manoma sakata a arewacin Najeriya, inda suke kashe su ko kuma ɗora musu haraji kafin yin girbi. To ko ya lamarin yake a kudancin Najeriya?
Saboda wallahi ni na zauna wurare da yawa, ban taɓa ganin nan wurin da muke manoman mu suke samun natsuwa da kwanciyar hankali irin na nan. Saboda har gobe shi yasa na ganin ƙimar 'yan ƙasar ga idanuna. Saboda abin da muka tunani za mu samu matsaloli ga abin da muke yi da su. Kuma sai muka zo muka samu haɗin kansu. In ka ga an yi wani abu ko haɗa ko wani abu, sai ka iske ma mutanenmu da sun ka zo aiki na sun kai wasu wasunsu, amma ba da su ba. Kowane irin haɗin kai sun ba mu, kuma wallahi babu wannan matsalan. Kuma suna jin daɗin abin da muke yi, suna na'am na'am da mutanenmu. Kuma ga su su ma sun fara shigowa, waɗanda ka tunanin shi shinkafa icce ne, ga icce aka kakkaɓo shi, yanzu su ma sun fara sawa.
Noma tushen arziki kamar yadda ake faɗi, amma dai har yanzu gwamnati ta gaza yin abin da ya dace wajen bunƙasa wannan ɓangaren yadda ya kamata, a cewar manomin.
Ai babu inda ta kai Najeriya wurin noma, ƙasar noma ko kuma a samu abincin noman. Amma rashin taimako na aga manoman, taimakon ba ta kai ga manoman. Shi a matsalar da ake samu ana wahala. So mu yanzu mun fara wannan abun da kanmu, amma baka sai akan dubban mutanen da suke aiki nan kuma sun wadata. Saboda yau in za ka zo ka yi noman buhu 300 ko 500, sai ka auna yau buhu 100 ka cire ka kai kasuwa, sai ka samu kusan miliyan 6. To yau za ka iya noman buhu 500 nan take. To sai ka auna ka gani nawa za ka sai. Kuma duka abun nan da ake yi wata 4 ne. Amma matsalar da al'ummar Najeriya suke samu, su masu zuciyan su yi abin, ra'ayin gwamnati ba ta gare su har ta taimaka masu. Sai a taimaki wanda ba san noman ba, ba noman yake yi ba, da sunan noma zai je cila ya buga sayan bol ɗina ya ce yana da gona, ya ta ɗauki biliyoyi a bashi, sai shi ta ƙasar waje ya gina gida ne ko wani wuri shi zama ne, ba noman yake yi ba.
Amshakin manomin ya yaba da taimakon da gwamnonin kudanci ke ba su, amma a cewarsa har yanzu fa babu wadda ta cancanci ba su isasshen agaji kamar gwamnatin tarayya.
Federal government ya kamata ya taimaki al'ummarmu. Federal government za su turo mu zauna, in ma wanda ake ba da rancen ne zuwa ga CBN ko wani abu dai da yake yi, manomanmu su zo su zauna, ya zan kowa akwai data ɗin shi ga gonan shi. Mu za mu zama garanto mu tabbatar da duk manomin da za a ba mun san yana noman. Mu tabbatar da duk shekara abin da gwamnati ka son ya biya na abin da an ka ara mai, mu mu tsaya ya biya. Amma in ka ce state, to har yanzu wahala ba ta ƙare ba, shi yasa muke yi da kanmu. Mu abin da muke gode ma state, sun ba mu haɗin kai, harkar tsaro da kulawa da wasu abubuwa da sai don ka zo ƙasar mutum kai aiki ma ya kula da kai wani abu na. Dan in babu zaman lafiya ba za ka yi shi ba. Amma in taimakon manoma aka son a yi, me yasa federal government ɗin ba za ta taimake su ba? Saboda federal government ɗin in ma siyasan na ɗan ko ina na da ƙuri'a a karkashinta. Amma idan ka ce gwamna, gwamna zai diba, a kai wannan bai da ƙuri'a a state ɗina. To komi ci gaban da ya kawo bai tasiri bisa ga wanda adda ƙuri'a a wajensa in zai taimaka mai. To amma ita federal government ɗin duk inda ka hito ɗin za ta amfana da kai. To in taimakon manoman da aka so yi, federal government ya kamata ya taimake mu.
RFI.